Labaran barka da asuba.
Gwamnan jihar Nasarawa ya zargi shugaba Buhari da kashe sama da dala biliyan 19, kwatankwacin abin da aka gina matatan man fetur ta Dangote, wajen gyaran matatan man fetur ɗin Najeriya guda uku ba tare da farfadowa ba. Jam'iyyar APC a Kano ta nemi izinin kotu na duba kayayyakin da aka yi amfani da su wajen zaɓen gwamna da ya gabata. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar hutu. Ake tare Donald Trump na fuskantar tuhume-tuhume guda bakwai kan waɗansu takardu na bayanan sirri a Amurka. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya ta Juma'a da ke zama 20 ga watan Zulƙida shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan yau da 9 ga watan Yuni na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ce tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya kashe sama da dala biliyan 19, kwatankwacin abin da aka yi amfani da shi wajen gina matatar man Dangote wajen gyara matatun man Najeriya. Gwamnatin Buhari a cikin shekaru 8 ta ba da kwangilar gyara matatun mai na Kaduna da Fatakwal da Warri, amma babu wanda ke aiki har kawo yanzu, yayin da Dangote ya gina mafi girma a Afirka cikin ƙasa da shekara 5. Da yake magana a gidan talabijin na ƙasa a jiya, gwamna Sule ya ce matatar Dangote ta ninka matatun man da muke da su guda uku idan aka samar da lita ita akan dala biliyan 19. Gwamnan APC ya kuma koka da cewa gwamnatin Buhari bata gina wata sabuwar matatar mai ba, amma an kashe sama da dala biliyan 19 wajen gyara matatan mai guda uku a cikin shekaru 8, kuma babu wani abu da aka gani a ƙasa.
To anan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin waɗansu gungun fusatattun 'yan jam'iyyar PDP da aka fi sani da G5 a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Cikin waɗanda suka halarci ganawar akwai gwamna ɗaya mai ci da kuma tsoffin gwamnoni guda huɗu a cikin jam'iyyar ta PDP. Sun haɗar da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da tsohon gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers da Samuel Ortom daga jihar Benue, sai Okezie Ikpeazu na jihar Abia da Ifeanyi Ugwuanyi daga jihar Enugu da kuma gwamnan jihar Enugu mai ci a yanzu Peter Mbah. Da yake jawabi ga manema labarai, Makinde ya bayyana cewa G5 ta ziyarci shugaban ƙasar ne domin sanar da shi sabbin abubuwa da ke faruwa da kuma matakan da ƙungiyar take ganin ya kamata a ɗauka don yin adalci da samar da daidaito da kuma tabbatar da ganin an samu tsari na ƙasar nan.
Jami'an INEC guda biyu a ranar Alhamis sun shaida wa kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa cewa ba su iya tura sakamakon zaɓen shugaban kasa a ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa babban shafin bayanai na INEC ba. Sai dai jami'an sun ce sun samu damar saka sakamakon a shafin a lokacin da aka yi zaɓen 'yan majalisar dattawa da na wakilai. Sun bayyana hakan ne a yayin da jam'iyyun Labour da PDP suka kira ƙarin shaidu da za su ba da shaida a gaban kotu kan ƙarar da ke ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Tinubu. Yayin da PDP ta gayyaci shaidu biyu, Labour ta gayyaci shaida guda ɗaya. Daga nan ne kotun ta ɗage sauraron ƙarar PDP har zuwa yau Juma'a.
To a Kano kuwa jam'iyyar APC ta nemi kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna akan ta bata izinin duba kayan zaɓe da aka yi amfani da su a zaɓen gwamna da aka yi ranar 18 ga watan Maris. A zaman da aka ci gaba da gudanarwa da lauyan masu shigar da ƙara Nuraini Jimosan ya buƙaci kotun akan ta baiwa waɗanda yake karewa damar duba kayayyakin zaɓe da aka yi amfani da su wajen gudanar da zaɓen na gwamna. Sai dai kuma lauyan INEC Mr. Casey wato Wisdom ya shaidawa kotun cewar an ba su sanarwar ne a kurace don an ba su sanarwar ranar Alhamis. Lauyoyin gwamna Abba Kabir Yusuf dai Adeboyega bai ki amincewa da buƙatar ba. Kwamitin mai mutane uku ya umarci masu shigar da kara kan su kammala tattara dukkanin bayanansu kafin fara cikakken sauraron karar. Kotun dai ta ɗage ci gaba da zamanta zuwa 15 ga watan Yuni.
Gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwa ga duk wanda ke da Ɗaya daga cikin shaguna da aka gina a wurare daban-daban mallakin gwamnati da ya kwashe duk wani abu da ke ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya fitar a ranar Alhamis. Cikin gajeriyar sanarwar, Bichi ya bayyana kadarorin da abin ya shafa a matsayin gine-gine da aka yi su a makarantu da makabartu da asibitoci da masallatai da ma'aikatu da wuraren wasanni da dai sauran wurare na shaƙatawa na gwamnati. Sanarwar dai na zuwa ne bayan da mutane da dama suka rasa kayayyakinsu sakamakon rukunin farko na aikin rusau da gwamnatin Kano ta yi a wurare daban-daban. Rahotonmu na musamman a wannan makon zai mayar da hankali ne kan abubuwan da suka biyo bayan rushe gine-gine. A kasance da labaranmu na yammacin yau.
To ita kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta gargaɗi jama'a dangane da amfani da jiniya da mutane ke yi ba bisa ka'ida ba, ba tare kuma da samun wani izini ba. Rundunar ta kuma koka akan cewar ta waɗanda nau'ikan mutane da aka ba su izinin za su riƙa amfani da jiniya ne na ɗan wani lokaci, sai dai a yanzu ana amfani da ita ne barkatai ba tare da wani dalili ba. Wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Alhamis ta nuna rashin jin daɗin ta akan al'amuran da ke faruwa dangane da amfani da jiniyar. Sanarwar ta kuma yi nuni da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gargaɗi jama'a akan su lura da cewar an fitar da umarni na gudanar da cikakken bincike domin gurfanar da waɗanda aka samu da karya dokar a gaban kuliya.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tsawaita wa'adin da ya hana hukumar EFCC da ICPC tsare tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari. Alƙalin kotun Donatus Okorowo ya tsawaita wa'adin ranar Alhamis bayan da lauyan Yari Michael da tsohon ministan shari'a suka gabatar da buƙatar ta baka. Okorowo ya kuma hana hukumar tsaro ta farin kaya DSS tsare tsohon gwamnan. A cikin watan Mayun 2022, EFCC ta kama Yari bisa zargin zamba da ya shafi shirin Shopi. Hana haka na zuwa ne a daidai lokacin da Sanata Yari ke burin zama shugaban majalisar dattawa.
Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 12 ga watan Yuni a matsayin ranar hutu domin tunawa da ranar demokuraɗiyya. A wata sanarwa dai da ya fitar ranar Alhamis, babban sakatare a ma'aikatar harkokin cikin gida Oluwatoyin Akinlade ya buƙaci 'yan Najeriya kan su amfani da wannan lokaci wajen gudanar da bukukuwan na murnar zagayowar wannan lokaci da kuma fatan samun makoma mai kyau ga Najeriya. Idan za a iya tunawa dai, a watan Yuni na shekarar 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana 12 ga watan Yuni a matsayin sabuwar ranar demokuraɗiyya a Najeriya domin karama MKO Abiola. Kafin sabuwar sanarwar da ana yin bikin ranar demokuraɗiyya kowace shekara ranar 29 ga watan Mayu.
Wata mata mai suna Onyinye Okafo da ambaliyar ruwa ta tafi da ita a jihar Anambra an tsinci gawarta sa'o'i 24 da faruwar al'amarin. Al'amarin ya faru ne a sakamakon mamakon ruwan sama da aka fuskanta a garin Oko da ke karamar hukumar Orumba ta Arewa a ranar Talata. Mahaifiyar mai 'ya'ya biyar wacce ta fito daga unguwar Nanka ta sauka ne daga babur ana tsaka da ambaliya. An ce ta hau babur din ne bayan da ta fito daga wani banki inda ta je yin siyayya.
Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. To madalla, ana tumar tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump akan yadda ya tafiyar da ya fitar da waɗansu bayanai na sirri bayan da ya bar fadar White House. Mr. Trump dai mai shekara 76 a duniya na fuskantar tuhume-tuhume guda bakwai da suka haɗar da riƙe bayanan sirri ba tare da izini ba, a cewar kafofin yada labaran Amurka. Har yanzu dai ba a fayyace irin tuhume-tuhumen da ake masa ba. Wannan dai shine karo na biyu da ake tuhumar Mr. Trump ɗin da kuma tuhuma ta farko da gwamnatin tarayya ta yi masa ta yi wa tsohon shugaban. Kazalika yana dai yaƙin neman zaɓe na komawa fada White House a zaɓen da za a yi a shekarar 2024. Sai dai kuma masana harkokin shari'a sun ce tuhumar ba za ta taƙaita ikon Trump na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar Amurka ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana cewar a yanzu haka suna bin gwamnatin jihar Kano bashin sama da naira biliyan 43 daga haƙoƙinsu na fansho. Shugaban ƙungiyar a jihar Kano, Kwamar Salisu Ahmad Gwale, shine ya bayyana hakan a wani taro da aka shirya na dawowar aiki ga sabon shugaban hukumar 'yan fansho ta jihar Kano, Habu Muhammad Fage. A cewar Kwamar Gwale, sama da ma'aikatan gwamnati 1,000 ne suka yi ritaya a jihar nan tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2023 waɗanda har yau ba a biya su gratuity ba.
Sama da naira biliyan 43 muke bi daga 2016 zuwa yau ɗin nan. Gratuity ne da benefit da ainihin pension arrears. Mun gaya masa muna tausaya masa saboda me ya zo ya samu tarin matsaloli a jibge na mutanen da suka gama aiki. Ku shaida ne mun sha faɗar wannan matsalar tunda shi sabo ne kuma gwamnatin sabuwa ce, saboda haka za mu haɗa hannu da shi mu tunkari wannan matsalar, shi kuma excellency a gaya masa gaskiyar abin da yake faruwa. Amma matsalar nan guda ɗaya ce, ko duk kullum gwamnati za ta ɗebo kuɗi ta bamu mu gama wannan issue ɗaya, in dai mutane waɗansu za su kawo kuɗin su waɗansu ba za su kawo ba, to still za su ƙara samun matsala.
Wakilinmu Victor Christopher ya labarto mana cewar sabon shugaban hukumar Habu Fagge ya ce yana sane da halin da 'yan fansho suke ciki, kuma zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ya shawo kan matsalolin da suke fuskanta.
Babu abin zan iya cewa akan wani gidan, amma matsalolinsa da halin da ake ciki an san shi. Na awa 1.5 da mai girma gwamna akan wannan gida, ba nan ya turo ni ba, ya auna ya ce tashi hankalin shi a yanzu gidan pension. Ya bani instances da ake fara a gida ne, wayansu sun samu paralysis, wayansu sun mutu a sakamakon hakkinsu. Abin da kuka gaya min na ƙaru da waɗansu kamar yadda ya damu da wannan lamarin. Idan kuka rubuta duk abubuwan da ke damu gidan nan a taƙaice aka fuskance shi, zai fitar da mu rikicin gangin nan. Abin da nake fata shine mu haɗa kai mu ceci bayan Allah. Ina tabbatar muku duk ƙoƙarin za mu yi ci nasara za mu yi shi, amma da haɗin kai.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da ɗaukacin 'yan wasanta sun sauka a birnin Istanbul domin tabbatar da ganin sun fafata wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a ranar Asabar. 'Yan wasan na Pep Guardiola sun isa ƙasar Turkiya a jiya Alhamis da yammaci, yadda kuma suka sauka a fili wato ta cikin babban jirgin su na mallakin ƙungiyar tare da gaisawa da magoya baya da sauran wakilai a can ƙasar. A wani labarin kuwa nan gida Najeriya, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya sun iso birnin tarayya Abuja bayan da aka fitar da ƙungiyar daga gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da suka yi a can Argentina a daren ranar wato a daren ranar Ladi da ta gabata. Kuma daukacin 'yan wasa da jami'ai dai sun sauka a Abuja a jiya Alhamis a ta jirgin Ethiopian Airlines.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da yardar Allah, hasashen masana ne ya bayyana cewa birnin Kano Dabo da Katsina za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Bauchi da kuma Maiduguri da ke jihar Borno za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa a yankin kudu, Kalaba da ke jihar Cross River da kuma Owerri za su kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da kuma Abeokuta da ke jihar Ogun za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu zai kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 21.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau 9 ga watan Yuni a shekarar 2015 aka kaddamar da Majalisar Dokoki ta takwas a Najeriya. An buɗe majalisar ne da ƙarfe 10 na safe bayan karanta wasikar da shugaban Najeriya na wancan lokaci Muhammadu Buhari, wanda ya bayar da umarni a kaddamar da majalisar. A kuma irin wannan rana ta 9 ga watan Yuni a shekara ta 1970 aka yi yunkurin kashe Sarki Hussein na Jordan a lokacin da waɗansu 'yan bindiga suka buɗe wuta kan ayar motocinsa a lokacin da suke tuƙi a kusa da fadarsa. Kazalika irin wannan rana ta 9 ga watan Yuni a shekara ta 1993 bayanai suka sake fitowa a kan batun kisan kiyashi da aka yi wa 'yan gudun hijiran nan guda 350, galibin su mata da ƙananan yara, a sansanin 'yan gudun hijirar yaƙi da ke wajen birnin Monrovia. Kuma ana ci gaba da gudanar da bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya domin gano su ne suke da alhakin aiwatar da ɗanyen aikin. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar gwamnan Nasarawa ya zargi Buhari da kashe sama da dala biliyan 19 kwatankwacin abin da aka gina matatar man Dangote wajen gyara matatun mai guda uku ba tare da sun farfado ba. Jam'iyyar APC a Kano ta nemi izinin duba kayan zaɓe a gaban kotu.
Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar hutu. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na fuskantar tuhume-tuhume guda bakwai kan wasu takardu.
Fatara mai sa a sai da kazar kwanci. Fatara mai sa a sai da kazar kwanci, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.